Hukumomi a ƙasar Saudi Arabia sun bayyana matsayin su na ƙin amincewa da baiwa Amurka damar amfani da sararin samaniyar ta domin ɗaukar duk wani matakin soji da zai iya kaiwa ga kaiwa ƙasar Iran hari. Wannan matsaya na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da nuna fargabar barkewar rikici a yankin Gabas ta Tsakiya sakamakon tashin hankali a tsakanin Iran da ƙawayen Amurka. Rahotanni sun nuna cewa jami'an Saudi Arabia sun sanar da gwamnatin Amurka cewa ƙasar ba za ta taɓa bari a yi amfani da filayen jiragen sama ko sararin samaniyar ta wajen kai hare-haren soji akan Iran ba. Matakin dai na daga cikin ƙoƙarin ƙasashen yankin Gulf na nisanta kansu daga duk wani rikici da zai iya jefa yankin cikin sabon tashin hankali. Masana harkokin diplomasiya na ganin cewa wannan mataki ya nuna sabon salo a manufofin Saudi Arabia na rage rikici da Iran, musamman ma tun bayan da ƙasashen biyu suka dawo dangantakar diplomasiya da juna. Sun ce amincewa da kai hari daga sararin samaniyar Saudi Arabia na iya janyo martanin ramuwar gayya daga Iran ɗin, lamarin da zai iya shafar tsaro da tattalin arziki da harkokin man fetur a yankin. A ɓangaren tsaro, masharhanta sun nuna cewa kin amincewar da Saudi Arabia ta yi zai iya kuntatawa Amurka akan dabarun soji a yankin, tare da ƙara nuna cewa ƙasashen Gabas Tsakiya na ƙoƙarin kaucewa zama filin faɗa tsakanin manyan ƙasashe. Al'ummar yankin Gulf da masu sharhi a duniya sun yi maraba da wannan mataki, suna masu nuna cewa zaman lafiya da kwanciyar hankali sun fi amfani fiye da faɗa, musamman ganin irin tasirin da rikice-rikicen ke yi ga fararen hula da tattalin arzikin duniya. Masana sun jaddada cewa duk wani ci gaba da samun saɓani da ake tsakanin Amurka da Iran, matakan diflomasiyya irin wannan na iya taimakawa wajen rage yiwuwar faɗa kai tsaye tare da baiwa tattaunawa da sulhu dama. Sahura Usman, FVM Hausa International.